Sabon jakadan jamhuriyar Nijar ya mika takardun fara aikinsa ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a yau ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 2025. Wannan sabon jakadan na jamhuriyar Nijar, General Sadiku, ya mika takardun fara aikinsa ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Wannan na zuwa ne bayan wata kyakkyawar alaƙa da jamhuriyar Nijar take shirin kullawa da takwararta ta ƙasar Rasha domin kawo sauye-sauye dangane da abin da ya shahi tsaro kan abubuwan da ya shahi ci gaban ƙasashen guda biyu. Wannan alaƙa ce wadda za ta taimaka ma ƙasashen dukkaninsu biyu. Kowannensu yana buƙatar juna. Ƙasar Rasha tana buƙatar jamhuriyar Nijar, haka jamhuriyar Nijar tana buƙatar ƙasar Rasha domin taimaka mata wajen magance matsalolin da suka damu al'umma a cikin yankin ƙasashen AES. Ana sa ran nan ba da wani lokaci ba, ƙasar Rasha ma za ta turo sabon jakadanta zuwa jamhuriyar Nijar domin kama aiki gadan-gadan domin taimaka ma ƙasashen biyu wajen fahimtar menene ya kamata su gina a tsakaninsu domin ci gaban ƙasashen guda biyu. Zuwan jakadan jamhuriyar Nijar ƙasar Rasha zai taimaka ma jamhuriyar Nijar sosai wajen ƙulla kyakkyawar alaƙa da babbar ƙasa wadda manya-manyan ƙasashe suke tsoro. Idan muka dawo labaranmu na cikin gida, rikicin da ke tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Algeria, ƙungiyar ECOWAS ta sa baki dangane da wannan rikici, inda ta fitar da wata sanarwa inda take kira ga ƙasashen dukkaninsu da ƙasashen da suke cikin AES da ƙasar Algeria, inda take kira da cewa a yi ƙoƙari a sasanta wannan rikici cikin laluma, ba sai an ɗauki wani mummunan mataki. Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai ta fitar da wannan sanarwa inda ta ce a yi ƙoƙari a sasanta wannan rikici na diflomasiyya cikin ruwan sanyi. Ya kamata a ce ƙasashen sun diba rashin alfanun tashin hankali a wannan yankin. Daman can ƙasar tana fama da tashin hankali, ƙasashen duk suna fama da tashin hankali na 'yan ta'adda. To ina ga waɗannan ƙasashe sun afka wannan mummunan abu da suke shirin afkawa. Ya kamata a ce sun duba wannan lamarin domin kawo sauyi a rayuwar al'ummar da suke wannan yankin. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron jawabin wani malamin harshen Hausa wanda yake koyar da harshen Hausa a wata babbar jami'a da ke jamhuriyar Nijar dangane da tsayar da yaren Hausa a matsayin yaren ƙasar Nijar. Ya yi bayani irin sauyin da wannan al'amari zai kawowa a cikin ƙasar Nijar, irin ɗaga darajar ƙasar Nijar. Ya ce abu ne mai kyau wanda ya kamata a ce an jima ana gudanar da shi a cikin ƙasar Nijar. Amma sai yanzu ya jinjina ma wanda ya ba da wannan shawara wajen a tsayar da yaren Hausa a matsayin yaren ƙasar Nijar. Ya kamata a ce duk wani abu da za a yi a riƙa gudanar da shi da yaren Hausa a cikin jamhuriyar ƙasar Nijar. Waƙa ga bakin mai ita dai ta fi daɗi. Ku saurari jawabin wannan farfesa na yaren Hausa a cikin ƙasar Nijar dangane da tsayar da yaren Hausa da aka yi a jamhuriyar Nijar. A sha sauraro lafiya.
Ƙasar a da masu iko in za su yi zance wajen jama'a, kamar wani saƙo za su ba da, sai ga da Turanci ne ake yi na Faranshi. Amma a yanzu wannan ya ba da dama a yi shi da Hausa, kenan kowa ya gane, tunda ita ce aka ɗauka kamar harshe jagora. Kamar yadda na gaya maka, kowane harshe yana da muhimmanci, amma dole ne sai an samu jagora. Kenan shi shugaban ƙasa ko minista ko duka wani wanda zai ba da saƙo ba tare da ɓata lokaci ba, sai ya yi shi da Hausa kai tsaye, kenan kowa ya gane. Kenan in na caki bisa kan harkar koyarwa makaranta, yara sun yi ganiya idan aka koya cikin harshen su. Tunda an gani General d'armée Tchiani shi da kanshi, ka gani ya harshe wajen uku wanda an ji daɗi, kuma ka gani mutane da kansu har wanda zanzana suke, saboda sun ji ga shugaban ƙasa yana Hausa, yana Zabarmanci, yana Hullanci. To kun gani abu ne wannan wanda a kaɗan harshe uku wanda gashi kowa ya ji kuma ya iya su. Wannan abin mutane sun ji daɗi. Tunda wani bin aka yi Turanci sai gani an samu bambancin ra'ayi, kai abin da kake nufi daban, sai ka ga an bashi wani salo daban. Amma wannan in aka zo, Hausa suka ce ga tsala ga leda ne, garan da garan ne, kenan kowa ya san me ake nufi. To dama abu ne ba yau ba aka yi yunkurin a yi, to abin ne ya ta citira, saboda su wa'annan masu hannu da shuni Turawa har abada ba za su bari ba harshen Hausa ko wani harshe daban ya haɓaka. Don saboda ka san babban 'yanci na fara na ƙasa shine daman a yi aiki da harshen mu. Muddin ba nan ba ne ba, duka wani zance ne, duka wani zance ne na gaya maka.
Kenan babban yanci wannan shine duka an yi nazari fi sabilillahi a nan wanda ya ba da shawara a yi wannan abin wallahi ya yi nazari sosai. Saboda yanci ne duk wanda ya zo harshen shi to ta harshen shi zai zo ya duka wani wuri da zai shiga. Ka gani da wuya tunda a Hausa suka ce ice tun yana ɗanye. To yanzu wannan abu ne kamar na gaya maka an kama sa a ƙaho an riƙe shi gam bayan da zai.
To da yake a matsayinku na masana wannan harshe na Hausa da tuni kuka yi huce hatta da wajen koya shi, akwai waɗanda da dama waɗanda kuka koya ma a Nijar yanzu har suna da daktora ma za a ce a wannan bigira. Kamar kuna ga ƙwarai-ƙwarai zai yi tasiri a bigiran ilimi?
Zai tasiri sosai tunda littattafai wa'incan da ake sawa a turanci sai ka ga saƙon da ake badawa shi bature daga ciki ya san makircin da ya sa wanda ba iya warware ta. Amma wannan gamin littattafan mu ne za mu yi su. Kenan abin da muke so wanda ya danganta da hankalinmu da abin da muke da tarbiyyarmu da shi ne za mu yi. Alhalin wancan lokacin shi bature akwai sako da zai ba da. Ka san in kana so ka rikita mutum ka bata mishi tsari to ka shiga cikin ba da ilimin shi tarbiyya. Akwai wani marigayi shugaban kasa ana ce mishi Nelson Mandela. Shi ya faɗi ya ce in kuna so ku rikita mutane ba lalle ba ne sai kun ɗauki bindiga ko kuma takwabi ko mashi a yaƙi, a ku ɓata musu tarbiyyar su ta fannin makarantu. To kaga shi ne kenan duk wanda zo da harshen shi musamman ma turawa duk tsarin da za su yi gara zare ce kenan. Amma a yanzu mu ne garan da garan ne, mu da kanmu ne za mu tsara saboda neman yancin da ake yi kuma an same shi insha Allah.
To Sani Sabo, kamar babu ƙalubale kuma kan wannan?
Eh, ƙalubale kun san abin aka yi shi aka ce ba a sauya ƙasa haka kawai bugu ɗaya, ba a sauya tsari bugu ɗaya, dole ne sai da kaɗan kaɗan kowa ya gane. Hausa suka ce da kaɗan kaɗan tsimma yake shiga buta. Kenan dole ne sai da kaɗan kaɗan ana ware tunda za a samu wanda a mu kaza kaza a mu kaza kaza, amma an sa gane neman yanci ne. Shugaban ƙasa da kanshi da duka kowa da kowa ya tashi aka kwatanta mutane to su da kansu za su yarda.
Ƙalubalen a ina yake?
Ƙalubalen inda yake kamar misali ba a saba ba, ka san duk abu bako in ya zo sai ka ga abubuwan ka hanyar shiga jiki. Kuma yanzu in za a yi abin kenan dole ne sai an ba mutane horo, malaman makarantar su da kansu. Ko da yake in ka diba malaman makaranta da dama duka yawanci a yanzu dai sai ka gani da harshen ne ake yi. Yaro in za a gaya mishi a faɗakar da shi a koya mishi sai ka gani da harshen ne ake shi, ko ba a ce ba a yi da shi sai daga baya ne yanzu shekarun ga na baya aka ce to yanzu ko ina ma a makarantu ana iyawa koyawa da harshenan mu na gargajiya, musamman ma harshen Hausa.